Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙara wa babban sufeton 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun wa'adin shekara 3. Kwamitin Majalisar Dattawan Najeriya da ke nazari kan dokar zaɓe ya bayar da shawarar rage albashin 'yan majalisa da kuma masu muƙaman gwamnati. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ayyana neman wani ɗan Birtaniya da wani ɗan Najeriya bisa zargin su da yunƙurin kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnati a ƙasar nan. Daga ƙasashen ƙetare, Amurka ta ce ta kama wani jirgin sama da shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro yake amfani da shi. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana ta Talata, 25 ga watan Safar na shekara ta 1446 bayan hijira, wadda ta yi daidai da 3 ga watan Satumba shekarar 2024. Kanin labaran yanzu da fari, yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Fatima Yunusa Musa. Kwamitin Majalisar Dattawan Najeriya da ke nazari kan dokar zaɓe ya bayar da shawarar rage albashin 'yan majalisa da kuma masu muƙamin gwamnati. Shugaban kwamitin, Sanata Sharfaddin Ali, shi ne ya bayyana hakan yayin da yake ganawa da 'yan siyasa da kuma wakilai a ɓangaren shari'a game da aikin kwamitinsa na yi wa dokar zaɓe ta 2022 kwaskwarima, kamar yadda kafofin yaɗa labaran Najeriya suka rawaito. A cewar sa, suna ba da shawarar rage albashin 'yan majalisar da kashi 30 cikin 100, yayin da za a rage na masu riƙe da muƙamai da kashi 40 domin rage kashe kuɗin gudanar da gwamnati. Yayin ganawar, jam'iyyun siyasa sun nemi a dinga gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya da gwamnoni da 'yan majalisar jiha rana ɗaya. Suna masu cewa rarrabawar da ake yi yana jawo kashe kuɗi. Jam'iyyun sun kuma nemi haɗa katin zaɓe da lambar ɗan ƙasa da NIN domin ƙarin tsaro da kuma rage kashe kuɗi wajen yin rijistar katin zaɓe. Mahaifiyar tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ta rasu tana da shekaru 100. Hajiya Fatima, wadda aka fi sani da Dada, ta rasu ne da yammacin yau jiya Litinin, kamar yadda iyalanta suka tabbatar. A 'yan shekarun nan an ga yadda manyan 'yan siyasar Najeriya suka dinga tururuwar gaishe ta duk lokacin da suka shiga garin Katsina. Ɗanta Umar Musa ya rasu yana kan gadon mulkin Najeriya a watan Mayun 2010 bayan shafe watanni yana jinya kafin haka. Yayansa Shehu Musa Yar'adua, wanda tsohon mataimakin shugaban mulkin soja ne, ya rasu a watan Disambar 1992. Za a yi jana'izar ta a garin Katsina a yau Talata. Gwamnatin jihar Katsina ta kafa kwamitin gano musabbabin gobarar da ta tashi a gidan gwamnatin a jiya Litinin. Gobarar da ta tashi ta lalata wata ƙaramar farfajiya da ke kusa da ofishin gwamna Dikko Umaru Radda. Sai dai jami'an kashe gobara na jihar da na tarayya sun yi nasarar kashe wutar kafin ta shafi sauran ɓangarorin gidan na Muhammad Buhari House. Gwamnan ya buƙaci kwamitin da ya miƙa rahoton bincikensa cikin mako guda. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ayyana neman wani ɗan Birtaniya Andre Wayne, wanda ake kira Andre Fovic, da wani ɗan Najeriya mai suna Lucky Obiyan bisa zargin su da yunƙurin kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnati a ƙasar. 'Yan sanda sun zargi ɗan Birtaniya da haɗa kan wasu mutane domin ƙulla yadda za a bi a kifar da gwamnati, sannan a jefa ƙasar a cikin ruɗani. Da yake zantawa da manema labarai a Abuja, kakakin rundunar Muyiwa Adejobi ya ce Winnie ya kama hanya a ginin da ake kira Lever House da ke Abuja, sannan ya buɗe makarantar domin ya ɓatar da kama. Ya ce rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙaddamar da bincike mai zurfi akan ayyukan baƙin haure da waɗanda ya haɗa baki da su domin kifar da gwamnati da 'yan Najeriya suka zaɓa tare da haifar da ruɗani a ƙasar. A cewar rundunar, bayan 'yan bin bindiga da tattara wasu bayanan sirri tare da haɗin gwiwar masu jami'an tsaro, sun kama mutum tara waɗanda suke samun tallafin kuɗaɗe daga ƙasashen waje domin kawo ruɗu a ƙasar. Ta ƙara da cewa binciken farko ya nuna cewa sun ɗauki nauyin zanga-zanga sun kuma yaɗa labaran ƙarya. To nan kuma babbar Kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta ba da umarnin a tsare mutane 10 cikin masu zanga-zangar tsadar rayuwa da aka yi a Najeriya daga ranar 1 ga wata zuwa 10 ga watan da ya gabata har zuwa ranar 11 ga watan nan don sauraron buƙatar su ta neman ba da beli. A zaman kotun na jiya Litinin dai, mai shari'a Emeka Nwite ya jagoranta ya ba da umarnin kai mutane tara daga cikin waɗanda aka gurfanar da su a gaban kotun, waɗanda maza ne, gidan yari na Kuje, yayin da ya jagoran matan ita ce kuma a kai ta gidan yari na Suleja. An dai gurfanar da mutanen ne bisa zargin su da aikata laifuka shida, ciki kuwa har da cin amanar ƙasa da ƙoƙarin yi wa ƙasa zagon ƙasa da kuma tunzura mutane, wanda hakan ya saɓa wa sashe na 97 na dokokin Penal Code. Sai dai bayan karanto kunshin tuhumar da ake musu, dukkanin waɗanda ake tuhumar sun musanta zargin da ake musu. Dan dai ba manta ba, a ranar 1 ga watan da ya gabata ne matasa a Najeriya suka fara gudanar da zanga-zangar nuna adawa da halin matsin rayuwa da ake ciki a ƙasar, inda suka zargi gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ɗaukar wasu matakai da suka haifar da hakan. Ministan harkokin cikin gida a Najeriya Olubunmi Tunji-Ojo ya bayar da umarnin gaggauta yin bincike akan zargin da ake cewa 'yan gidan yari na Afokan da ke birnin Calabar ba sa samun ingantaccen abinci da suke buƙata. Mr. Tunji Ojo ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin watsa labarai Babatunde Aliyu ya fitar a ranar Lahadi. Wannan na zuwa ne bayan wani faifan bidiyo da ya bayyana a Facebook, inda a ciki aka yi zargin cewa 'yan gidan yarin na cikin mawuyacin hali da kuma rashin samun ciyarwa mai inganci. Ministan ya bayyana lamarin a matsayin saɓa dokokin kula da fursunoni kamar yadda dokokin duniya suka tanada. Ta yi kira da gaggauta gudanar da bincike akan zargin, sannan ya ƙara da cewa waɗanda aka kama da laifin za su fuskanci hukunci. Mr. Tunji Ojo ya yi gargaɗin cewa duk wani tsaiko da aka samu na rashin ingancin abinci da kula da 'yan gidan yaron abu ne da ba za a lamunta ba. Ya ce dole ne hukumar ta tabbatar da an kula da fursunoni sannan an girmama su kamar yadda suka cancanta. Ya kuma yi alkawarin cewa za a fitar da sakamakon binciken da kuma matakan da aka ɗauka. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙara wa babban sifetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun wa'adin shekaru 3. Wata majiya daga ofishin sakataren gwamnatin tarayya ta bayyana cewa an ƙara wa shugaban 'yan sandan wa'adin shekaru 3 ne ma ana sai zuwa shekarar 2027. Rahotanni sun bayyana cewa sakataren gwamnatin tarayya George Akume shine ya baiwa babban sifetan 'yan sandan takardar ƙara masa wa'adin ranar Litinin. A watan Yulin da ya gabata ne dai Majalisar Dattawan Najeriya ta yi garan bawul ga dokar 'yan sanda ta 2020 ƙarƙashin sashe na 8, wadda ta ci karo da ƙarawa ma'aikacin gwamnati wa'adin aiki bayan shekara 35 ko kuma bayan kaiwa shekaru 60 a raye. Egbetokun, wanda aka naɗa babban sifetan rundunar 'yan sandan Najeriya a watan Yunin bara, zai cika shekaru 60 ne a gobe Laraba 4 ga watan Satumba. Wata matashiya 'yar Najeriya ta bayyana kanta a matsayin wadda ta yi kutse a shafin Facebook na hukumar Hisba ta nan jihar Kano. Babban kwamandan hukumar Hisba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya sanar da yadda aka yi shafin hukumar kutse, inda ya roƙi jama'a su taimaka wajen dawo da shafin. Ya kuma bayyana cewa hukumar ta tuntuɓi kamfanin Meta don taimaka musu kan yadda za su dawo da shafin daga hannun waɗanda suka yi musu kutse. Shugaban sashen kimiyya da fasaha na Hisba Sani Zailani ya bayyana cewa an taɓa yi wa asusun kutse a baya, kuma Meta ta yi alƙawarin magance matsalar cikin sa'o'i 48. Sai dai bayan sa'o'i 72 da yin kutsen, wata matashiya mai suna Maryam Oyiza Aliyu ta ce ita ce ta yi wa shafin hukumar kutse bayan da aka ɗora ta ɗora shafinta. Sun nuna cewa ita 'yar asalin garin Okene ce da ke a jihar Kogi, amma bayananta sun nuna yanzu haka tana zaune a wani yanki da ke ƙasar Netherlands. Ozize ta ce ta yi kutse ne a shafin Hisba matsayin martani ga abin da ta kira cin mutuncin mata da hukumar ke yi.
Sai dai da aka tuntuɓi shugaban sashen fasaha na Hisba, Sani Zailani, ya ce ba shi da masaniya kan bayanan da matashiyar ta fitar. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kai ziyara duba aiki da gwamnatinsa ke yi a ƙananan hukumomin Albasu da Garko da kuma ƙaddamar da wasu sabbi da za su taimaka wa yankin gurin samun abubuwan more rayuwa kama daga fannin noma da kiwon lafiya. Daga fadar gwamnatin ga Khalid Yusuf Idris.
Tun da farko gwamna Abba Kabir Yusuf ya fara da ƙaramar hukumar Albasu, inda ya gane wa idansa halin da hanyar shiga garin ke ciki, musamman ma yanayi na zaizayar ƙasa, sannan ya duba aikin kilomita 5-5 wanda ya ce ya gada tun daga gwamnatin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, duba da yadda gwamnatin baya ta yi watsi da shi.
Da a zo a yi tabbatar da cewa an yi kiyasi domin mu gyara zaizayewar wannan guri wanda ya afku a wannan lokacin Allah yadda. Haka yanzu na tsaya a ƙaramin asibiti, na ga halin da ake ciki a wannan asibiti. Babu likitoci, babu kujeru, ba gadaje, hatta fitilar ma babu. Haka rufin ɗin yana ta zubar ruwa. Saboda haka wannan ma in Allah ya yarda za mu shigo, za mu tabbatar da an gyara muku wannan asibiti ya inganta, musamman wajen haihuwa in akwai shi za mu tabbatar da cewa an taimaki mata a wannan guri.
Gwamnan ya shiga makarantar kwana ta 'yan mata da ke ƙaramar hukumar ta Albasu, inda ya tabbatar da cewa nan gaba kaɗan za a sake buɗe ta, domin kuwa bai gamsu da dalilan da ya sa aka rufe makarantar ba.
Ta rufe ta kori ɗalibai. Yau Abba Gida Gida a matsayinsa na gwamna ya zo kuma ya ba da umarni wannan makaranta a gyara ta, a buɗe ta, ɗalibai su dawo suna kwana a wannan gari mai albarka.
Daga nan ya wuce ƙaramar hukumar Garko, inda ya ba da umarnin gyaran madatsar ruwa ta Kafin Ciri domin taimakawa al'ummar garin, musamman ma a fannin noma.
To yanzu na ga cewa ba a fara wannan aiki ba. Kuma abin da nake so na ce shine dama mun gargaɗe su, mun sake gargaɗa su. Ko dai su zo su zubo kayan aiki su yi aiki, ko kuma za mu kwaci aiki mu ba waɗanda za su yi muku cikin ƙanƙanin lokaci. Ku ga titi mai faɗi, sannan tun daga inda aka fara har cikin gari ku ga fitila rerasa sama wacce za ta haskaka ku. Na umarci kwamishinan ayyuka da gidaje cewa mun ƙwace wannan aiki daga wajen wannan ɗan kwangila da yake muku. Kuma kwanan nan ɗan kwangila sabo zai shigo da kayan aiki, za ku ga yadda za a fara aiki gadan-gadan har sai an gama shi. Saboda haka wannan dam da yake Kafin Ciri mun san da shi, da mu aka gina shi, kuma mun san irin noman ranin da ake a wannan guri da irin albarka da take cikinsa. Wannan shi ya saka na zaɓi wannan dam da wannan guri musamman, muka zaƙulo shi, muka ware zunzurutun kuɗi naira biliyan 2 da miliyan 500. Muka gaya wa ma'aikatar harkar noma cewa a zo a buɗe gonakin nan na noman rani domin matasanku da al'ummar Garko su amfana da wannan abin da za a yi.
A ƙarshe ya yi alkawarin samar da asibitoci na kwanciya a ƙananan hukumomin guda biyu. Daga fadar gwamnatin Kano, Khalid Yusuf Idris a labaran Rahama.
A ɓangaren rahoton tattalin arzikin ƙasa kuwa, kamfanin mai a na Najeriya NNPC Limited ya ce akwai yiwuwar ba zai iya wadata Najeriya da man fetur ba sakamakon yawan bashin da 'yan kasuwa ke bin sa. Kakakin na NNPCL Olufemi Soneye ya bayyana hakan ne a lokacin da yake amsa tambayar kan bashin dala miliyan 6,000 da tallafin mai da ake zargin 'yan kasuwa na bin kamfanin. Kamfanin ya kuma gaskata cewa ya ci gaba da biyan tallafin mai kuma ana bin sa bashi bayan kamfanin ya daɗe yana musanta batun biyan tallafin.
Jami'in ya ce yawan bashin da ya yi wa kamfanin NNPC Limited katutu na barazana ga ƙarfinsa na samar da isasshen mai a Najeriya. Ko da yake bai faɗi haƙiƙanin yawan bashin da ake bin kamfanin ba, amma dai ya yi wannan bayani ne bayan NNPC Limited ya yi jima yana jaddada cewa yana daina biyan tallafin mai tunda gwamnatin tarayya ta soke shi. Ga dai ci gaban labaran da suka shafi tattalin arzikin ƙasa ta cikin wannan rahoto.
Matatar man Aliko Dangote ta tabbatar da cewa za ta fara fitar da manta zuwa ƙasashen ƙetare idan har 'yan kasuwa suka ƙi siyan man nata a cikin gida Najeriya. Mataimakin shugaban ɓangaren man da kuma gas, Devakumar Edwin, shine ya bayyana hakan a jiya Litinin, inda ya ce suna fitar da man jirgin sama da kuma kananzir, amma a ranar Lahadin da ta gabata an fara samar da man fetur. Ya ce babban abin farin ciki ne matatar ta fara samar da man fetur, wanda zai taimaka matuƙa gaya wajen rage wahalhalun man fetur a ƙasar nan. Sai dai ya ce ana samun tasgaro daga ɗaukar kayan daga cikin gida Najeriya sakamakon wasu 'yan kasuwa da suke ƙoƙarin kawo cikas kan ci gaban da aka samu. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya NCAA ta ce duk da an haramta wa kamfanonin jiragen saman Najeriya tashi zuwa ƙasar Amurka, har yanzu kamfanonin na iya yin aiki zuwa Amurka ta hanyar amfani da wani jirgi da aka yi hayarsa daga wata ƙasar da take da izinin shiga ƙasar. A wata sanarwa da muƙaddashin daraktan janar na hukumar kula da sufurin jiragen sama, Kaftin Jamu ya fitar, ya tabbatar da cewa an cire Najeriya daga jerin ƙasashen da jiragen su za su iya shiga ƙasar ta Amurka a watan Satumba 2022. Sakamakon babu wani kamfanin jirgin Najeriya da ya yi zirga-zirga zuwa ƙasar cikin shekaru 2 da suka wuce. Wani rahoto da jaridar Daily Independent ta fitar a ranar Litinin ya nuna cewa an fitar da Najeriya daga cikin jerin sunayen shekaru 2 da suka gabata daga cikin jiragen ƙasashen. Sai dai jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an cire Najeriya daga jerin sunayen ne biyo bayan wata sabuwar doka da ta ƙayyade cewa za a cire sunayen ƙasashen da suka kasa yin aiki da Amurka na tsawon shekaru 2. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa. Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.
Da labarai da rahotanni na ci gaba da zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin Rahma TV, farin cikin al'umma. Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta yanar adireshin da ke www.rahmatv.com. A dakace mu, labarin zai ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, Amurka ta ce ta kama wani jirgin sama da shugaban Venezuela Nicolas Maduro yake amfani da shi. Tana mai cewa sayan jirgin ya saɓawa takunkuman da aka ƙaƙabawa ƙasar. Ma'aikatar shari'a ta ce jirgin ƙirar Falcon mai farashin dala miliyan 13 an kama shi a Jamhuriyar Dominican. Amurka ta ce an sayi jirgin ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma an yi fasa ƙaurinsa ne daga ƙasar, wanda hakan ya saɓawa takunkuman da aka ƙaƙabawa Venezuela. Rahotanni sun ce matakin ya zo bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a watan Yuli a Venezuela, wanda gwamnatin Maduro ke ikirarin ta yi nasara, amma ta kasa samar da gamsassun hujjoji na nasarar. To duka duka iyakacin labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ta cikin labaran kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙarawa babban sifetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun wa'adin shekaru 3. Kwamitin Majalisar Dattawan Najeriya da ke nazari kan dokar zaɓe ya bayar da shawarar rage albashin 'yan majalisa da kuma masu makaman gwamnati. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ayyana neman wani ɗan Birtaniya da wani ɗan Najeriya bisa zargin su da yunƙurin kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnati a ƙasar nan. Daga ƙasashen ƙetare an ji cewa Amurka ta ce ta kama wani jirgin sama da shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro yake amfani da shi.
Duka duka iyakacin labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahma TV farin cikin al'umma. Musamman editan da ya tattara ya kuma tace labaran, Anas Idris Hassan. Fatima Yunusa Musa da na kasancewa da ku nake cewa mu lafiya.